Madina tana da abubuwa guda 13 da ya kamata duk wanda ya je Madina ya tuna wannan. Na farko dai akwai manzon Allah a ciki. Mafi daraja shine ka je garin masoyinka, ka sauka a garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nan. Annabi sai ya ce almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Yace Madina ta fi musu alheri da sun sani, da kowa ya tashi ya tafi Madina. Babu wani gari da annabi ya kwadaita aje a zauna a cikinsa kamar Madina. Almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Sannan Madina, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar zuga zigi ce, tana fitar da gurbatattu. Duk gurbatacce baya jin daɗi, baya farin ciki, baya jin annashuwa in ya shiga Madina, yana ƙoƙarin fita ne. Yace wanda duk ya samu iko ya mutu a Madina, ya mutu a Madina, domin ni zan zama mai ceto ko mai ba da shaida akan duk wanda ya mutu a Madina. Sannan ya ce ba wanda Allah zai jarabce shi da wani ciwo ko ta larura yana cikin Madina ya yi haƙuri, face sai na kasance mai shaida a gare shi ranar alkiyama. Ya ce kuma an umarce ni in koma wata alƙarya wacce take cinye alƙaryu. Ya ce Allah ka ninka, Allahumma ja'al bil madinati dhi'fai ma ja'alta bi makkata min albarakati. Ya ce ya Allah ina roƙonka ka ninka biyu, ninki biyu, riɓi biyu na duk abin da kai wa Maka, Allah ka wa Madina ninki biyu irin ta na albarka. Bukhari da Muslim ya rawaito. Yace Allahumma habib ilaina almadinata, Allah ka sa mana ƙaunar Madina ka hubbina makkata au ashad, ka sa mana san Madina kamar yadda muke son Maka, ko ma mu fi son Madina fiye da Maka. Annabi ya wani addu'a ya ce Allah kai mana albarka wa barik na fi sa'ina wa muddina. Allah mudin da ake awo da shi a Madina da sa'in da ake awo da shi a Madina, annabi ya ce Allah ka sa masa albarka. Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka ɗauke cututtuka, ka ɗauke annoba, ka ɗauke mashashara, ka ɗauke dukkan waɗannan abubuwan, ka kwashe su daga Madina ka mai da su Juhfa. Shi yasa Juhfa ta nutse ai. Ai da nan na miƙatin mu nan muke tsaya mu ɗauka tun shekaru aru aru, to yanzu ta nutse tana ruwa. Saboda Annabi ya ce a kwashe duk wani bala'in da yake Madina a mayaccan. To da aka mayaccan sai ruwa shanye ta, kowa ma ya huta. Ya ce Allahumma barik li ahli madinati, Allah ka wa mutanen Madina albarka a cikin madinarsu. Ya ce Allah ina roƙonka, Allahumma ni as'aluka li ahli madina kama sa'alaka Ibrahim li ahli Makka. Allah duk wata addu'a da Annabi Ibrahim yayi wa Makka, ya ce Allah ni kuma ina roƙonka ka wa Madina irin wannan abin. Kuma yake cewa Madina wato annoba ba ta shiga Madina, ko dujal in ya zo ba zai shiga Madina ba, a bakin Madina zai tsaya sai ya ce duk mabiyansa su fito. Duk munafikin da ke Madina da kafirin da ke Madina sai ya biyo dujal, amma shi dujal bai isa ya shiga Madina ba dan an sa mala'iku suna gadinta. Haka ne yake cewa duk wanda yake nufin mutanen Madina da cutarwa, Allah zai narkar da shi kamar yadda gishiri yake narkewa wato ainihin a cikin ruwa. Haka nan kuma yake cewa Madina ita ma harami ce tsakanin Thaur, tsakanin Ain ila Thaur, ita ma harami ce kamar yadda Makka take harami. Wanda duk ya kirkirar da wani abu mummuna a cikinta, ko ya tada fitina a Madina, ko ya kirkiri wata bid'a a Madina, Allah ya tsine masa, mala'iku sun tsine masa, mutane sun tsine masa baki ɗaya, kuma Allah ba zai karɓi nafila ko farilla daga gare shi ba. Kuma yake cewa Allah duk wanda ya zalunci mutanen Madina ko ya tsorata mutanen Madina, Allah ka tsorata shi. A cikin Madina akwai masallatai guda biyu masu daraja, wanda duk duniya babu wani birni da yake da masallatai guda biyu masu girman daraja sai Madina. Ga almasjidin Nabawi, ga masjidin Quba. Waɗannan masallatai guda biyu duka manzo Allah ne ya sa harshashin su da hannunsa mai albarka. Shi yasa in ka je masallacin Annabi darajar da zaka samu daban, in ka je masallacin Quba zaka samu wata daraja kamar kayi umara. Duk wahalar da ake sha umara, in ka je kai raka'a biyu tak a cikin masallacin Quba ka samu irin wannan darajar. Sannan kuma wato wannan ya isa ya nuna maka darajar da Madina take da ita. Sannan kuma ga guraren ziyara nan na shari'a da na tarihi. Na shari'a ana ziyartar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ai masa sallama. Ya ce duk wanda ya min sallama Allah zai dawo min da raina mayan masa da sallamarsa. Kai ku babu abu mai daɗi ka cewa annabi assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, ya ce wa alayka salamu wa rahmatullah wani. Wannan ya ishe mutum daraja, kawa annabi sallama ya amsa. Sannan kawa Abubakar sallama, kawa Umar sallama, ka tafi can Quba kai musu addu'a, kai musu sallama, ka je can inda aka yaƙin Uhudu, ka je Baqiya, ka je Quba, ka je Uhud, shuhada Uhud, kai musu addu'a, ka kuma yi musu sallama. Ka zo Baqiya, kai musu addu'a, kai musu sallama, sannan kai alwala a masaukinka, ka tafi masallacin Quba, ka je kai sallah raka'a biyu, ka samu ladan umara. Sannan ga guraren ziyara nan kuma na tarihi.
Ga kuma waɗannan abubuwa manya guda 10 wanda muka bayanin su da ke Maka: ga Ka'aba, ga Hijir, ga Alhajar al-Aswad, ga Maqam Ibrahim, ga Hatim, ga Multazam, ga Zamzam, ga Safa, ga Marwa, ga Muna, ga Arafat, ga Muzdalifa, ga kuma Jamarat. Ai mutum ya more kuɗin sa, akrama kallah. Sannan kai sallah a harami, kai sallah a harami 100,000. Kowace sallah ɗaya a harami daidai take da shekara 55 da wata 6 da kwana 20 kana sallah a wata ƙasa a duniya. Duk wanda ya azahar a harami ya yi sallar shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In a Najeriya kake, sai ka yi shekara 55 da wata 6 da kwana 20 za ka kamo wanda ya sallah ɗaya a harami. Shi yasa an kai sallah biyar a harami daidai take da shekara kusan 220. To da haka Allah ya hore wa wanda bai je ba ya ji, wanda ya ji Allah ya sa ya sake komawa. Kuma alhazai ka amanta da addu'a,